الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, 19 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 10 ga watan 9, watan Satumba a wannan shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin mu Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Babin da za mu tashi yau, babu sifati salati. Wannan kuma shine darasi na 23 cikin wannan littafi, babu sifati salati. Wato wannan babi zai magana game da siffar sallah kamar yadda aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta ƙunshi maganganu da kuma ayyuka. Wani irin maganganu annabi yayi a cikin sallah, wani irin ayyuka annabi yayi a cikin sallah? Idan an ce maganganu, kamar karatun Fatiha, kamar karatun sura, kamar tasbihi a cikin ruku'i, kamar tasbihi a cikin sujuda, kamar du'a'ul istiftahi, kamar tahiyya da lafazinta, salatin annabi da lafazinsa, kabarbari, faɗin sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu da sauransu. Waɗannan su ne maganganun sallah, saboda baki ke furta su. Idan an ce ayyuka, kamar tsayuwa, kamar ruku'i, dagowa daga ruku'i, sujada, dagowa daga sujuda, zama da siffar zama. Shin akwai bambanci tsakanin zaman farko da na biyu idan sallah ana mata zama biyu, kamar mai raka'a guda huɗu da mai raka'a uku, ko ba bambanci, dukkan su siffar ɗaya ce? Kuma yaya siffar zama yake ga dukkan sallar da zama ɗaya ake mata? To idan aka ce sifatu salat, ya ƙunshi dukkan waɗannan. A fikihance, a hadisance, yaya al'amuran suka gudana, mai ake buƙata mu aikata ko mu ce a cikin sallah? Hadisan da za mu ga a cikin wannan babi duk za su bayar da haske ne a waɗannan ɓangarori da na ambata da kuma waɗansu su da ambatan su zai zo nan gaba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: idza qumta ila as-salati fa asbigh al-wudu' thumma istaqbil al-qibla fakabbir ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. أخرجه السبعة واللفظ للبخاري ولابن ماجه بإسناد مسلم حتى تطمئن قائما. Hadisin farko a wannan babu an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi tsira da abinci tabbata gare shi ya ce, idza qumta ila salati, idan ka tashi ya zuwa ga sallah, idan kai nufin aiwatar da sallah, ga abin da za ka yi na farko, fa asbighil wudu'a, ka cika alwala. Abin da ake nufi da cika alwala, wanke abin da shari'a ta ce a wanke, shafar abin da shari'a ta ce a shafa, kuma ya zanto kayi alwalan nan a cikin aiki ɗaya, ba ka fara ba sannan ka daina ka huta ka ci gaba da harkokin, an jima ka zo ka karasa. Yin alwala a cikin zama ɗaya, a cikin aiki ɗaya, kuma da bin ayyukan a jerance kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar, shine fa asbighil wudu'a, ka cika alwala. Wannan magana ce zuwa ga dukkan wani masallaci, mace ko namiji. Thumma istaqbil alqiblata, sannan kuma sai ka fuskanci alqibla. Ka kammala alwala za ka yi sallah, to sai ka fuskanci alqibla. Fakabbir, sai kai kabbara idan ka fuskanci alqibla din, ka ce Allahu akbar dan buɗe sallah. Thumma qra'a ma tayassara ma'aka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na alqur'ani mai girma. An gane ko? Wato farko za ka yi alwala, bayan ka kammala alwala, sun mastaqbil alqiblata, sannan ka fuskanci alqibla. Fuskantar alqibla ɗin nan a tsaye, a halin tsayuwa, kuma za ka fuskanci alqibla da dukkan sasannin jikinka. Kafafunka ma za ka miƙar da su su fuskanci alqibla, yatsunka duk suna fuskantar alqibla, yatsun kafarka. Sannan sai kai kabbara. To kabbara ɗin nan kila bayani zai iya zuwa nan gaba. Kabbara za ka yi ta wato tare da ɗaga hannu, kamar da sun ruwayoyin hadisi suka nuna. Mutum yana da dama guda uku: ko dai ɗaga hannu tare da kabbara, Allahu akbar, Bakin na furta Allahu akbar kuma yana mai ɗaga hannayensa guda biyu. Ɗaya kenan. Ko ka fara ɗaga hannu sannan kai kabbara, ka ɗaga hannu ka sauke sannan ka ce Allahu akbar. Biyu kenan. Na uku, ko ka fara ɗaga hannu, wato ka fara yin kabbara sannan ka ɗaga hannu, Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannu daga baya. Duk wanda kai cikin guda uku nan yayi, hadisan annabi duk sun nuna daga hannu tare da kabbara, fara yin kabbara sannan daga hannu, fara daga hannu sannan yin kabbara. Wannan daga hannu kuma shi ma yana da siffa guda biyu. In ka cire alaƙa sa da kabbara, shi kadai yana da siffa guda biyu. Ko ka daga hannun har sai sun zo daidai da kunnuwanka, ta yadda hannun dama yana daidai da kunnen dama, hannun hagu yana daidai da kunnen hagu. Ɗaya kenan. Ko ka ɗaga su daidai da kafaɗunka, hannun dama daidai ɗagawar su daidai tsawon kafaɗar dama, na hagu haka, Allahu akbar, ba tare da ka ɗaga su sama ba. Duk wanda kai cikin waɗannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun shirya. Kuma ba bambanci a wannan hukunci tsakanin sallan farilla da sallan nafila, kamar yadda ba bambanci tsakanin mace da kuma namiji. ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na alqur'ani. Abin da ake nufi abin da ya sauƙaƙa a nan gurin shine Fatiha, don karatun Fatiha shine wajibi a cikin sallah, shine dole a cikin sallah, wanda in babu shi babu sallah. Sai dai an ce abin da ya sauƙaƙa don kasancewar Fatiha tana da sauƙin karantawa. Ubangiji ta'ala ya sauƙaƙe ta, ana yawan maimaita karatunta. Don haka ya ce da Annabi wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka bakwai cikin ababen da ake yawan maimaita karatun su. Idan an ce bakwai saboda tana da ayoyi guda bakwai. Al-masani abin da ake yawan maimaita shi yau da gobe. Kaga mai karanta mai yin sallan farilla kadai banda nafila, Allah akalla zai karanta Fatiha sau 17 a yini. Kaga ana yawan maimaita ta kenan. To duk abin da ake yawan maimaita shi kuma sai zanto abu ne mai sauƙi, harshe zai saba da shi. Shi yasa yara da manya kowa ya iya Fatiha. Shine abin da ake nufi sun makara ma ta yassara ma'aka min alqur'ani, bi ma'ana karatun Fatiha kenan. Kuma wannan ke nuna Fatiha rukuni ne a cikin sallah. Yace sun marka hatta tatma inna raki'an, sannan sai kai ruku'i har sai ka natsu a cikin ruku'i. Abin da ake nufi da yin ruku'i kuma shine ka ɗauki hannun dama ka ɗora akan gwiwar dama, hannun hagu ka ɗora akan gwiwar hagu, ya kasance yatsunka suna rarrabe ba a dunkule ba, kuma ka miƙar da gadon bayanka ta yadda ƙeyarka da gadon bayanka za su zanto a miƙe da juna, ta yadda inda za mu ɗora mashi ko wata sanda zai zanto ba zai gangare ba. Ba ka yi tudu ba, ka ko ba ka yi kwarmi da gadon bayanka ba, miƙar da gadon baya. To wannan shine ka ɗauki tsawon wani lokaci a haka, mafi karancinsa gwargwadon yadda za ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. So nawa kenan? So uku. Mafi ƙarancin abin da za ka yi kenan nutsuwa a cikin ruku'i. Mafi ƙarancin abin da ake karantawa subhana rabbiyal azim so uku. Wani lokacin Annabi na ƙara subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wato ya ƙara kalmar bihamdihi, mafi karanci so uku. In za ka yi da yawa kuma wannan ko so 70 ka ga dama ka yi. Kun fahimta da kyau? Mafi yawa ba iyakance maka ba, amma mafi karanci ba kada ka sa uku. Ka yi ruku'i har sai ka natsu a cikin ruku'inka. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan sai ka ɗago daga ruku'in nan har sai ka daidaita a tsaye. Wato bayan ka ruku'i sai kuma ka ɗago har sai ka daidaita a tsaye, ka miƙe santan. Thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, sannan sai ka tafi sujuda har sai ka natsu a cikin sujuda ɗin nan. Kuma sujuda ita kuma in za ka yi ita kuma hannunka ake so ya fara zuwa kafin gwiwoyinka, kamar da hadisin Annabi ya nuna. Ka fara ɗora hannayenka ƙasa, sannan wato ainihin gwiwoyinka, ka ɗora goshinka akan ƙasa. Ana yin sujuda akan gabbai guda bakwai. Gaba tafin hannun dama da tafin hannun hagu kaga biyu kenan, gwiwar dama da hagu kaga huɗu kenan. Sannan kuma sai a taraful qadamai ne, wato yatsunka na kafa ta dama da ta hagu, su ma za ka lankwasa su su fuskanci alƙibla. To sannan sai goshi da hanci, Annabi yana ɗaukan su a matsayin gaba ɗaya a cikin sallah. Da haka ya ce babu sallah ga dukkan mutumin da bai sanya goshinsa ba kan kasa irin yadda yake sa, bai sanya hancinsa kan kasa irin yadda yake sa goshinsa ba. Dole ne masallaci yadda ya zo sujada sannan kansa goshinsa ta kasa, to kuma hancinsa ba haka. Annabi ya kore sallah ga mutumin da bai haka a cikin sallah ba. Sai kun ya bisa rashin sani ko?
Saboda kuma da masu sallah kan kwalta da zafin rana.
Sai su tsara wannan su ko babban rigar su. Idan mutum na sallah akan kwalta ko akan Siminti ga zafin rana, shikenan sai ya sa rigarsa ya yi sujada akan ta. Sahabbai sun kasance suna yin haka. Ka sa rigar ka, malam malam babbar riga ba sai ka sa ta ba, me amfanin ta? Zafin rana da duka. Sai ka yi sujuda akan ta don saboda ka magance zafin rana.
Idan ya kasance babu batun takalmi kawai.
Ba za ka yi sujuda akan takalmi ba, ba za ka yi sujuda akan dutse ba, amma babbar riga ko wani kyalle babu laifi, ko hankici. Sun marfa hatta ta kuma inna jalisan, sai ka ɗago daga sujudin farko ɗin nan har sai kuma ka natsu a zaune kafin ka tafi zuwa ga sujuda ta biyu. ثم اسجد حتى ثم افعل ذلك ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا, sannan sai ka tafi zuwa ga sujuda ta biyu kuma har sai ka nutsu a cikin halin sujada. Thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, sannan ka aikata haka a cikin dukkan sallarka. Abin tambaya, annabi ya ce ka aikata haka a cikin dukkanin sallarka. Ya ba mu samfuri na raka'a farko ko? Idan ka tashi ta biyu da ta uku da ta huɗu ma duk haka za ka yi. To shine malamai suke cewa a cikin wannan hadisi annabi ya ce ka aikata haka cikin sallar ka duka, ma'ana ka maimaita abin da kai yanzu ɗin nan a cikin dukkan raka'o'in da suka rage. Ana nufin dukkan ababen da annabi ya ambata? To banda wanne? Banda takbiratul ihram. Takbiratul ihram ba ta zuwa sai so ɗaya a cikin sallah, shine kabbaran farko, shine a cikin raka'an farko, amma a sauran raka'o'i ba babu takbiratul ihram.
Assalamu alaikum. Ala yadda za a yi kafafunka fuskanci alƙibla idan ka zo zuwa shi ne magana
Shine ba wurin kwatanta a nan wurin da ya kwatanta mana sai inda muke karanta sifar salatin nabi a Kano, muna da wani benci da muke tsora karatu akai, to da muke tsora lissafi akai, to da ke benci yana dan faɗi, idan abu ya kama irin wannan nukan hau kan benci in kwatanta mutane, amma yanzu na kaga ba za a hau shi ba. Ai na kwatanta mana yatsunka na hannu za ka miƙar da su su fuskanci alƙibla haka, ka dafa kasa da su sosai sun fuskanci alƙibla, yatsun hannun dama da na hagu, kanka yana tsakiyar su, ga hancinka da goshinka sun taɓa kasa, ga gwiwoyinka haka, to kuma yatsun kafarka haka za ka tankwarar da su, wato ka haka kenan ka toga kafarka ta yadda yatsun sun fuskanci alƙibla su ma. Abin da nake nufi kenan. Kuma dunduniyar damar ta hagu suna haɗe da juna, ba ka ware su, wannan kafa tana nan, wannan tana nan a cikin halin sujuda suna haɗewa da juna ne. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam yarussu aqibaihi, yana haɗe digadigansa da juna, diddigen dama da na hagu. Har Aisha take cewa wata rana na nemi annabi na rasa a cikin adaddare, na sallah da banshi na rasa inda yake cikin ɗaki ga duhu. Tace fa waqa'at yadi ala qadamaihi wa huwa sajidun, sai hannuna ta faɗa kan diddigen sa guda biyu alhalin yana cikin sujuda. Sai malamai suka ce fikihun da muka fahimta a nan lallai digadigan suna haɗe da juna, shi yasa hannu ya faɗa kansu. Da ba suke da juna fa, wannan fanka ya kamata a kashe ta haka. Da ba suke kaga ba za su haɗe da juna ba. Ko fahimta ko?
Ana shiga ta wani.
Eh?
Ina da tambaya. Kamar lokacin da ake ɗaukowa daga ruku'in nan, wasu sukan sa hannayensu haka nan kafin su je sujuda.
Karatu zai zo nan gaba kansa. Karatu zai zo nan gaba kansa insha Allah, ayi haƙuri.
Idan tasbihin nan bai kai uku ba.
A kinan ce ba za ka yi kasa da uku ba. Tunda annabi bai shirya ba zuwa kai kasa da uku. Annabi ya shirya uku zuwa abin da ya samu. ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. أخرجه السبعة واللفظ للبخاري. ولا حديث معلومة حديث بكر سكر رويته وفي إمام البخاري، إمام مسلم، أبو داود، الترمذي، النسائي، ابن ماجه، الإمام أحمد. واللفظ للبخاري، أما لفظ عندما كرمته هنا إمام البخاري ne. ولابن ماجه بإسناد مسلم. Haka Ibn Majah ya rawaito hadisin amma da wani sanadi na riwayan Muslim, ko ya cika sharadin Muslim. A maimakon hatta tatma inna jalisan, wato hatta tatma inna qa'iman, wato a maimakon hatta ta atadila qa'iman sai ce hatta tatma inna qa'iman. A wannan riwayan kenan. Duk dai ma'ana tana koma ɗaya, wato ka dago daga ruku'i har sai ka miƙe a tsaye, ka daidaita tsaye, ko har sai ka natsu a tsaye, ma'ana dai tana koma ɗaya. Wa mithluhu fi hadith Rifa'a ibn Rafi' inda Ahmad wa Ibn Hibban. Haka kwatan kwatan wannan hadisi ya zo a riwayan Rifa'a ibn Rafi' a wurin Imam Ahmad ibn Hibban, hatta tatma'inna qa'iman, wato hatta tatma'inna qa'iman da wannan lafazin. Wa li Ahmad, riwayan Imam Ahmad fa aqim sulbaka hatta tarji al-izam. Idan ka dago daga ruku'i fa aqim sulbaka, miƙar da gadon bayanka, hatta tarji al-izam, har sai kasusuwa sun koma inda suke. Domin lokacin da ka shiga halin ruku'i ai ka tankwara gabanka, ka tankwarar da waɗansu kasusuwan jikinka. To lokacin da ka dago ana son ka daidaita tsaye har sai kowane kashi ya koma yadda yake da kafin ka tafi ruku'i. Kaga matuƙar natsuwa kenan.
Kaga masu yin sallah irin kotun kurciya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sallar su ba ta yi ba. Ko shakka kai sallar su ba ta yi ba. Walin nisa'i wa Abi Dawud min hadith Rifa'a bin Rafi' arwa Imam an-Nasa'i da Abu Dawud min hadith Rifa'a bin Rafi' innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha al-wudu'a. Annabi ce lallai sallar ɗayan ku ba ta cika har sai ya cika alwala, kama amarahu Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya umarce shi. Me annabi ke nufi da kamar yadda Allah ya umarce shi? Kamar yadda Allah ya umarce shi cikin faɗin sa, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kamar yadda Allah ya umarce shi kenan. Ma'ana abinda Allah ya fara gabatarwa kai ma ka gabatar da shi, abinda Allah ya kawo shi ƙarshe ka kawo shi ƙarshe. Ubangiji ta ce faghsilu wujuhakum, sai wankin fuska ya zanto yana daga cikin farkon abin da zaka yi kafin wanke hannu ilal marafiqi. Sai wanke hannu ya zanto shine farkon abin da zaka yi kafin shafar kai. Sai shafar kai ya zanto shine farkon abin da zaka yi kafin wanke kafa. Shine yayi alwala kamar yadda Allah ya umarce shi, ma'ana a jerance. An fahimta ko? Ko da yake ita wannan aya ta faɗo wasu al'amurra ne na alwala, ba ta faɗi sauran gaba ɗaya ba. Sauran sharhin sauran shine ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai fahimce su. Domin ga niyya, innamal a'malu binniyat, ga kuma wanke hannu zuwa wayan hannu guda uku sau uku kamar yadda Annabi ya shirya, ga shaƙa ruwa, ga fatarwa, duk wannan Annabi ya shirya, duk da cewa nassin aya bai furta su ba. An fahimta ko? Sai alwala kamar yadda Allah ya umarce su. Thumma yukabbiru Allah ta'ala wa yahmaduhu wa yusni alayhi. Sannan yayi kabbara, ya girmama Allah, ya ce Allahu akbar, wa yahmaduhu wa yusni alayhi, ya kuma yi godiya ga Allah, ya kuma yabe shi. To me ake nufi da yayi godiya ga Allah ya yabe shi? Shine waɗanda suka ce karatun Fatiha kenan. Dan saboda hadisin Muslim, Ubangiji ta'ala ce na raba sallah gida biyu tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ce hamadani abdi. Idan bawa ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ta'ala ce mai asna alayya abdi. A sai lokacin da kace alhamdulillah, yani hamada Allah ta'ala, ka gode ma Allah. Yayin da kace arrahmanir rahim, yani asnaita ala rabbika ta'ala, kamar ka yabo ga Ubangiji kenan. Yukabbiru Allah ta'ala wa yahmaduhu wa yuthni alayhi. Haka waɗansu malamai suka ce wannan hadisi yake nufi. Waɗansu suka ce abin da yake nufi wannan hadisin, wannan hamdala din da godiya ga Allah suna nufin wato du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Don saboda me? Dan wa fiha, a wata riwayan daban ya ce fa in kana ma'aka qur'anun faqra bi. Idan akwai qur'ani ka haddace Fatiha kuma sai ka karanta. Wannan ya nuna godiya da kai Allah dazu da yabo da kai masa ba karatun qur'ani ba ne kenan, ba karatun Fatiha ba ne ba. Dan da bayan ka gama ne sai ce fa in kana ma'aka qur'anun faqra, ka karanta. A wata riwaya faqra bihi, wa illa in ko baka da alqur'ani baka iya karatun Fatiha ba, fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. To sai ka gode wa Allah, ka kuma girmama shi, ka kuma yi hailala. Wato fahmadillah ka ce alhamdulillah, wa kabbirhu ka ce Allahu akbar, wa hallilhu ka ce la ilaha illallah. A wannan haka yake kenan. To amma yadda al'amari yake, hadisi ya tabbata daga Abdullah bin Abi Aufa kamar yadda hadisin zai zo nan gaba. Amma idan muka dawo shi anan yanzu don ya fayyace mana me ake nufi da fahimidillah wa kabbirhu wa hallilhu. Abdullah bin Abi Aufa yace wani mutum ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ya musulunta, yace amma ban iya karatun Fatiha ba, ba ni labarin menene wanda idan nayi a cikin sallah shikenan, tunda yanzu ban iya Fatiha ba, Fatiha kuma dole ne a cikin sallah. Sai Annabi yace ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Shikenan sai kai ruku'i a cikin kowace raka'a abin da zaka kenan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Shikenan duk wanda bai iya Fatiha ba wannan shine hukuncin sa. Annabi ya ba shi wannan karatun Fatiha ya fada kansa har sai ya iya, da ya iya kuma sai daina wannan. Da ya yi kabbara cikin sallah cikin kowace raka'a abin da zai kenan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. A wannan cikin minti ɗaya mutum zaka iya koya masa ita ya sallar sa, shikenan magana ta kare har kafin ya iya karatun Fatiha.
Zama ba.
Kamar ya zama?
Zaman tahiya.
Ban gane ba. Me ake a wajen?
A ya samu shiga musulunci ne ba.
Eh, bai iya biya ba shikenan ya zauna. Idan ya zama ko da bai ce kuma ya biya. Eh.
Waɗancan ababe da annabi ya zana cikin hadisin ɗazu, malamai suka ce rukunai kenan ko wajiban abubuwan da sallah ba ta yiwa sai da su. A waɗanda annabi ya shiru ya ƙyale bai faɗe su ba, ko da ba su ana iya yin sallah. Kaga ciki bai faɗi karatun tahiya ba, ciki bai faɗi karatun sura ba, ciki bai faɗi cikin wancan hadisin na farko kenan. Ko bai da ku? Bai faɗi ikama ba tunda ba wajibi ba ce ba. To shine ma'anar idan kana da wani abu na alqur'ani ka karanta, in ko ba haka ba fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. Da annabi ce ka ce alhamdulillah, ka ce Allahu akbar, ka ce la ilaha illallah, ba yana nufin wai yadda ya kawo haka a jiran nan ba, yadda suke canza cikin hadisin Abdullah bin Abi Awfa da makarantu kuma zai zo nan gaba. An gane ko? Wannan hadisi sahihi ne, Imam Ahmad, Abu Dawud ma sun rawaito kuma sanadin sa sahihi ne. Wala bi Dawud, riwayan Abu Dawud yake sun makra bi ummil kitabi wa bima sha Allah. Idan ka gama tsayuwa sai ka karanta Ummul kitab, ita ce Fatiha, wa bima sha Allah, da kuma abin da Allah ya so, ma'ana cikin abin da ka haddace na surori in ka iya. Wal Ibn Hibban, riwayan Ibn Hibban ya ce thumma bima shi'ta, bayan ka karanta Fatiha sai ka karanta abin da ka ga dama kuma cikin Alqur'ani, ba kai ya maka cewa dole sai sura kaza ba. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر جعل يديه حذو منكبيه، وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه، ثم حصر ظهره، فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار مكانه، فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما، واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة، وإذا جلس في الركعتين جلس على رجليه اليسرى ونصب اليمنى، وإذا جلس في الركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته. أخرجه البخاري. An karɓa wannan hadisi daga Abu Humayd, shine Sa'id, wato shine Abu Humayd As-Sa'idi. Qala ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga hanyoyin tahammul auren sahabbai kenan, ko na gani ko na ji. Na ga manzon Allah ko ai ba rabauta irin wannan. Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, idza kabbara, idan ya tashi yin kabbara, ja'ala yadayhi hazwa mankibaihi, yakan sanya hannayensa su doranci kafadunsa guda biyu. Allahu akbar, hannayensa wannan na daidai da kafada, wannan na daidai da kafada, haka yake musu. An gane ko? Wa idza raka'a, idan kuma yayi ruku'i, amkana yadayhi min rukbatayhi. Yadda zaka fassara wannan, yana damkar goyensa da hannayensa. Wato ba wai dole hannu kawai ake akan gwiwa ba, damkar ta ake haka a taku mai nan ma haka a riƙe gwiwoyi, haka annabi ke cikin ruku'i. Shine amkana yadayhi, yana tabbatar da hannayensa min rukbatayhi jikin gwiwoyinsa. An gane ko? Ba dora mutum zai ba sosai, zai danki gwiwar haka nan ma haka, ta yadda yatsun sun ware da juna, kai ka ce riƙe gwiwoyin ya kasu kwaci. Sufar ruku'i kenan, ga gadon bayan ta kuma ya miƙe santal. Thumma hasara zaharahu, ya ce thumma hasara zaharahu, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙar da bayansa ko ya kar ka ya tankwalar da bayansa, wato ya miƙar da gadon bayansa kenan. Min gari ta koyi sun da gadon bayansa bai yi kamar baka ba, bai yi doro ba, zai miƙar da gadon bayansa, shine hasara zaharahu, bi ma'ana sawwa zaharahu, aqama zaharahu, ya miƙar da gadon bayansa kenan. Fa idza rafa ra'sahu, idan ya dago da kansa ba daga ruku'i, istawa, zai daidaita tsaye kyan, hatta ya'uda kullu fakarin makanahu, har kowane kashi daga cikin kasusuwan gadon baya ya koma a inda yake da kafin a tafi ruku'i. Kun gane ko? Fa idza sajada, idan kuma ya tashi yin sujada, wa ba'a yadayhi, sai ya ɗora hannayensa guda biyu, ghayra muftarishin, ba tare da yana shimfiɗa su ba. Abin da ake nufi da shimfiɗa hannu shine mutum ya shimfiɗa zira'in hannunsa haka wajen sujada. Annabi ya hana ka, ya ce kar ku shimfiɗa hannayenku tamfar yadda kare ke shimfiɗa hannunsa, yake shimfiɗa kafafunsa in yana kwance. Kaga kare haka yake shimfiɗa babun nan, to kai zaka ɗage hannayenka haka, tafin hannun ne kawai akan ƙasa, amma zira'in ka ɗage shi haka, kuma dantsanka ka nesantar da shi daga hakarkarinka, haka dantsan hannun hagu ka nesantar da shi daga hakarkarin hagu, kuma gadon bayan ka ya miƙe, kanka kawai ke kan ƙasa. Annabi idan ya haka, wanda yake baya yana hango kyallin hamatarsa. Suka ce kuma akuya ko tunkiya Sabuwar haihuwa za ta iya wucewa ta ƙarƙashin sai na cikin sujada sallallahu alaihi yadda yake dagowa haka. Kowa in ya je gida sai jarraba shi kadai a daki, ya jarraba ya tabbatar haka yake ko kuwa akwai gyare-gyare da ya kamata mu yi.
Da kenan malam ta gaba ta kan buɗa ta baya kuma ya haɗa kenan.
Ban gane ba.
Idan ya miƙe hannayensa ya buɗe nan tun daga baya ka mana bayanin cewa yakan haɗa diga digansa ne da gwiwoyinsa, shi ne ce gaba ya buɗe kenan.
Eh eh
Gaba ya buɗe, baya kuma ya haɗa su kenan.
eh, daga daga da suna haɗa da juna, amma ba mu maganan guyoyi ba. Ba maganan guyoyi ba da za a karatun mu daga daga kawai muka ci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mutum ya matsa cikin sahu kuma ya zai yana.
Wannan idan ka shiga cikin sahu ka mutu wannan hukuncin ka daban. Eh, akwai lokacin da mutum zai samu cikin sahu a matsayin da ba zai iya wani abubuwa ba, har malamai suna magana akan hukuncin sa irin wannan. Akwai lokacin da sahu idan ya matsu da yawa ma ruku'i baka samu daman yi ba saboda mutane sun hana ka samu. Liman ya dago sannan kai kuma zaka iya samun damar ruku'i, shin ka iya ruku'in ka sannan ka dawo ka bi shi ko ba ka iya ba? Kaga malamai suna kawo wannan a fikihance dan cewa hakan na iya yiwa sahu yayi cinkoso an matse ka. Ma'ana dai duk ayyuka da annabi ke yi a cikin sallah da wanda yayi da wanda ya umarni a yi, za mu ɗora su ne akan sikelin faɗin su sallallahu alaihi wa sallam, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu. Ni zan yi nawa, kai kai naka, kowa ya nashi, amma cikin mu ba wanda zai iya rantsuwa ya ce wallahi tallahi yadda na yi ɗannan 100% daidai da annabi ne. Akwai wanda zai yi wannan? Sai dai ce na kwatanta, ina sa rai, ina tsammani. To haka ake so kowa ya kwatanta, ya sa rai, ya sa tsammani. An fahimta ku? Kai iyakacin yinka, abinda ba ƙara samu to kuma shikenan, Ubangiji ya ƙara maka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan wajen shimfiɗa hannun tafin hannun ne gaba ɗaya ko kuma hannun ake magana gaba?
Ana maganar in ka tashi sujuda haka za ka yi. Sun faɗa wannan ai haramun ne haka. Mun faɗa cewa bai halatta ba ne ba. Mun kwatanta dan mu nuna haramun ne. Amma yadda annabi ce kai za ka ɗora tafukan hannunka ne haka, ta yadda ba za ka shimfiɗa zirayin ka ba kan ƙasa. Shine fa idza sajada wada'a yadayhi ghayra muftarishin, sai ya tsora hannayensa biyu ghayra muftarishin, ba yana mai shimfiɗar da su ba, a tsora su zai haka. Wala qabidihima, kuma kar ya matse hannayen nasa ya kame su ta yadda zai abin da haka garin sa haka. Wa taqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi al-qibla, ya fuskanci al-qibla da gefen yatsunsa na kafa kenan. Wannan shine ne ta kwatanta mana yadda ina jin kun gane. Ba wai haka mutum zai kwantar da yatsunsa ba, haka zai sogar da su haka su za su fuskanci al-qibla
Malam, ko ya ne kawai ko kuma duk da sun zaɓi?
duka yatsun. Wa idza jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra. Kun ga sun zama ko? Idan ya zauna a raka'a ta biyu jalasa ala rijlihi al-yusra, zai zauna ne akan kafar hagu din, wa nasaba al-yumna, ta dama kuma wato ya kafa ta. To zan kwatanta mana daga nan dan ku gani, wanda yake nesa kuma to shi kenan abin. Wato wannan kafar ta hagu za ka lankwasar da ita ne ka zauna akan ta. An gane ku? Wato kun ga haka kenan. Wato mutum zai zauna akan ta haka, wannan kuma ya kafa ta haka, haka mutum zai yi ta yadda duwawunsa ba za su taɓa kasa ba. Wannan a raka'a ta biyu kenan abin da za ka yi kenan. Kafar ka wannan ka lankwasar da ita ka zauna a kanta, duwawunka ba za su taɓa kasa ba. Wannan ta dama kuma ka kafa ta haka, abin da ake buƙata kenan. Idan sallah mai raka'a biyu ce kasal kamar asubahi, zaman da za ka yi mata kenan har kai sallama. Idan mai raka'a huɗu ce, a zaman farko haka za ka yi. Idan mun zo kuma zama na ƙarshe, shi kuma zai faɗa nan gaba cikin hadisi. Kun fahimta ko?
Akara makallar mata.
Ku yi haƙuri mu karasa har mata. Jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna. Wa idza jalasa fi ar-rak'ati al-akhirati, amma in ya zauna a raka'a ta ƙarshe fa qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra, sai ya gabatar da kafar hagu, wa nasaba al-ukhra, ta dama kuma sai kafa ta, wa ka'ada ala maq'adatihi, sai zauna akan duwawunsa na gefen hagunsa kenan. Wato shi kuma kun ga yadda zai kenan. Wato wannan kafar ta hagu mutum zai gabatar da ita haka, haka za ta fito nan gurin haka, kaga ka zauna ne akan abin da ɗanka kenan, kan jinyar ka ta dama ko wannan kafar dama kuma ka ta hagu kai, sai ka kafar dama kuma ka haka da ita. Wannan idan ka zo sallah mai raka'a huɗu haka za ka yi a zaman ƙarshe. Wani lokacin kuma wannan kafar zai kai haka da ita, ko kai haka da ita ka kafa ta kenan, ko kai haka da ita, wato ka abin da kenan. Yanzu wanda yake ji a ƙasar sai zai mana haƙuri ba zai gani ba kenan, amma wanda yake kuma cikin masallaci ya gani kenan.
Shi yasa karatu dole sai an je makaranta kenan. Ga malam. Akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. Kun fahimta bambanci tsakanin zaman farko da zama na biyu? Wannan idan sallah tana da zama biyu kenan, amma idan sallah zaman ta ɗaya fa, wato siffarin da kai zaman farko haka ake mata, kamar sallan asubahi, kamar rak'atan al-fajr, kamar tahiyatul masjidi, kamar raka'o'in da ake bayan an kammala tawafi da dai sauransu. Haka kuma dukkan mata kamar sallolin dare, ai salatul layli masana masana ko zaka yi raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama, duk zaman da zaka yi irin wannan zaka yi ta yi. Duk mai zama biyu haka zaka yi. Dai idan kai sallama yanzu in ka tashi kamar ka sake shiga wata sabuwar sallah.
Malam, idan sahu ya cika ba raka'a ta huɗu.
Eh,
Idan sahu ya cika ya masu cika.
shi ne ai wannan duk mun faɗa tun ɗazu, duk abin da sahu ya cika baka samu damar yi ba shikenan. Duk abin da sahu ya hana kai yadda ya kamata shikenan. Na'am.
Kamar sallar magariba kuma ba da yake raka'a uku.
Zama nawa ke? Shikenan magana ta tsare. Zama uku ake. Ai sai yasa ban yi maganar raka'a ba, nace duk sallah mai zama biyu dan ya nuna kowace, amma ban yi maka maganar raka'a ba. Na'am. Wutri kamar mai raka'a nawa? Shikenan sai ka yi wannan zama. Ba zama ne zaka bai kenan? Kamar yaya? Bai tabbata ba sunna. Bai tabbata ba sunna. Na'am.
Malam, kamar na mai raka'a biyu ne, kamar sallah asuba za ta tsere mun da raka'a ɗaya. Na zauna da liman irin wannan zaman, to in na tashi na ƙaro na ƙara ta ɗaya raka'a.
Irin wannan za ka sake. A hukuncin zaman ka a cikin sallah, zaman da kai tare da liman tilas sai ta saka. وعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه كان اذا قام الى الصلاه قال. An karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza qama ila salati, annabi ya kasance idan ya tashi yin sallah kana sai ya ce bayan ya kabbara kenan, du'aul istiftahi, addu'ar da ake buɗe sallah da ita. Wannan sun zo ruwaya daban-daban, malam zai kawo mana waɗansu daga cikin su yanzu. Ana yin addu'a ta buɗe sallah shine daga yin kabbara kafin ka shiga karatun Fatiha za ka yi addu'a, kuma ana yin ta a sirrance. Ali bin Abi Talib ya ce annabi ya kasance da ya tashi yin sallah ga abin da yake cewa: wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda ila qawlihi min al-muslimina wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan وما أنا من المشركين حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هو أنا شيء ليه لفظ الآية وأنا أول المسلمين. أو رواية وأنا من المسلمين، وأنا رواية كنن آية با. أما أتكين آية وأنا أول المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك إلى آخره، يزوى ƙarshen dai abin da annabi ke faɗa. An gane ko? Shi bai kawo mana addu'ar gaba ɗayanta ba, sai ya takaita mana cewa dai wannan yana cikin du'a'ul istiftahi da annabi ke yin amfani da ita. Da kai kabbara a sirrance sai karanta wannan: wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikeen inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Akwai riwaya da idan ka sa ana ma yayi, sannan sai ka kawo isti'aza, sannan sai ka kawo basmala duk a sirrance, sannan kuma sai ka kawo karatun Fatiha. Wannan kuma ya danganci sallah, in ta bayyana shi ka bayyana, in ta sirranta shi ka sirranta. An gane ko? Wannan duk yana nuna mana maganganu kenan da ayyuka da annabi ke yi a cikin sallah. Wani hadisi rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu inna zalika fi salatil layl. A wata riwaya ta Muslim an nuna hakan annabi na yi ne a cikin salatul layli, sallan dare, a cikin nafilfilin dare. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كبر للصلاه سكت هنيهة قبل ان يقرا، فسالته فقال: اقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. متفق عليه. حديث أبو هريرة يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر للصلاة، النبي ya kasance idan ya kabbara domin yin sallah sakata hunaihatan, sai ya dan yi shiru wani dan ƙaramin lokaci, hunaihatan wani dan ƙaramin lokaci, shine ma'ana hunaihatan, qabla an yaqra, kafin ya karanta Qur'ani sai ya dan yi shiru wani lokaci. Fa sa'altuhu, Sai na tambaye shi, me kake yi ne idan ka yi shiru? Wannan ya nuna annabi a sarance yake kenan. Idan ka yi shiru ɗin nan, me kake yi ne? Fa kana, sai ya ce, aqulu, ga abin da nake faɗa: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal barad. To wannan shine mafi ingancin abin da aka rawaito na du'a'ul istiftahi, wa zalika li ittifaqi shaykhaini alayhi, saboda Bukhari da Muslim duk sun yi tarayya wajen rawaito shi. Shi yasa addu'ar istiftahi wannan ta fi kowace ƙarfi. Sauran ma duk sahihai ne, suna nan da yawa, amma dai ƙarfin ruwaya ba kamar wannan. Me yake cewa? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nesantar da tsakanina da kurakuraina. Annabi ke faɗin haka fa, wanda an ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ni da kai da mu da su duk ba a ce mana haka ba. Tare da haka yake faɗa dan kaskantar da kai ga Ubangiji, dan kuma ya shar'anta wa al'umma su faɗa. In shi ya faɗa da ba da laifi, mu da muke da laifi mu muke fi cancantar mu faɗa. Ba'id baini wa baina khataaya, ka ne santar da tsakani da kurakuraina, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nesanta tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tace ni, ka tsaftace ni daga kurakuraina, kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace farin tufafi daga datti. Sabon tufafi fari wanda bai taɓa datti bai nan zai ga ganin kyau ko ya ce to kamar yadda ne kamar haka yanzu to kamar ban taɓa datti ba. Allahumma salli min khataaya, ya Ubangiji wanke ni daga datti na, bil ma'i, da ruwa, wa salji, da kankara. Wannan kankara ko ta sama ko ta ina kenan, wal barak, kankara ta sama wanda take daga cikin girgije ita ce albarak. Shine malamai suke cewa galibi idan an tashi yin wanki ana son datti ya fita, ana yi da ruwan zafi ne. Amma me yasa annabi ya faɗi ruwan sanyi kuma ya faɗi kankara? Tare da cewa bincike ya nuna yanzu da wanda zai wanki da ruwan sanyi da mai yi da ruwan zafi, lalle ruwan zafi shi ya fi fitar da datti sama da ruwan sanyi, ko da wanke wanke za ka yi a gida kuwa. To amma sai annabi bai faɗe shi ba, sai kawo asal da kuma albarak. Shi suka ce saboda annabi na magana ne akan tsarkake mutum daga zunubi, wanda su zunubi zafi gare su, da haka suke wanzarwa da mutum shiga cikin zafi. Ba abin da ya kamata ya wanke sosai sanyi sai kankara. Shi yasa sai annabi faɗi wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mala, in ban iya wannan siga ba, zan iya yi da Hausa ta yi?
A'a, ba za ka yi da Hausa ba, dole ka koya. In baka iya ba ba wajibi bace ba. Falalar ce za ta ƙwace ma, jin zafin falalar na ƙwace ma shi zai sa ka koya. Dan duk wanda ya sa kansa wannan addu'a daga nan zuwa sati, dan Allah ba zai iya ba. Haka ya masa yawa. Da ka ɗauki kwana 2, ko da kwana ka ɗauki awa 1, awa 1 da rabi, magana ta riga ta ƙare. To sinadarin shiga aljanna kuma za mu yi wasa da shi? Ai bai kamata ba. Na. Duk bayanin sai zo nan gaba insha Allah a cikin hadisan. Kun fahimta ko? Wannan kaga samfuri ne, wancan wanda makaranta da samfuri ne. Duk wanda mutum ya iya cikin waɗannan azumiyatul istifta sai ya amfani da ita. Alkhairi dai shine a ce mutum ya iya su da kai kai wancan, gobe kai wancan, jibi kai wancan. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. To ga ta gaba ba sana wannan ka aika da araha. Malai dan ka san wata ga wannan. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu, an kai daga Umar bin Khattab ya kasance yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Mutum zai iya wannan a matsayin du'a istiftahi. Idan an ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka. Abin da ake nufi tsarki, kamala ta tabbatar maka. Dukkan wata tawaya ba taka bace, dukkan wata kamala taka ce, shine ma'anar subhanaka. Tawaya kaga jahilci ba tawaya ba ne ba? Makantaka tawaya ce, baibantaka tawaya ce, kuruntaka tawaya ce, ka tashi yin abu ka kasa tawaya ce, talauci tawaya ne, rashin mulki tawaya ne. To duk wannan ya kori ga Allah. Da haka Ubangiji ba makaho ba ne, ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, ba jahili ba ne. La yadullu rabbi wa la yansa, indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, innahu bi kulli shay'in alim. Dukkan waɗannan na tawaya sun koyi gabaransa. Kamala fa, ilimi kamala ne, da haka Ubangiji zan so mai ilimi. Da haka kuma Wadata kamala ne, da haka Ubangiji zan to huwal ghani, ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah shine al-ghani kuma shine al-hamid. Dukkan siffar kamala ta kace, dukkan siffar tawaya kuma ta kori gabarinka. Shi kake nufi yayin da kace subhanaka Allahumma, kana nufin ya Allah, domin mimun ɗin nan ta ƙarshe asalin ta ya ce ta farko ya Allahu ne, da aka cire ya sai aka kawo mimul mushaddada ta'awudan an ya nida'i dan ta wakilci ya nida'i. Allahumma ya Allah, wa bihamdika, haka godiya ta tabbata gare ka, kai ne kake cancantar godiya. Idan an ce godiya, wanda a kowane lokaci ya cancanci a yaba masa, ko ya kawo sauƙi ko bai kawo sauƙi ba, ya zama tilas a yaba masa cikin abin da ake so ko ba a so. Wa tabarakasmuka, albarkatun sunanka sun yawaita. Tabaraka daga albarakatu ne, albarakatu kuma yana da alaka da albirkatu. Albirkatu a asalin larabci shine makanu tajammu'il ma'i, wurin da ruwa ke tattaruwa. Yana da siffofi guda biyu. Siffa ta farko shine alkasra, ruwan zai zanto da yawa. Na biyu kuma shine addawam, yani al-luzum wa adam al-harka, ta yadda in ya taru ga da yawa kuma baya motsi, baya guduwa. To daga nan aka samu albarakatu, shine kasratul khairat, yawan alkhairi. Wa tabarakasmuka, alkhairai ko albarkatun sunanka sun yawaita, albarkatun sunayen Allah sun yawaita. Da haka idan Allah ya shirye da mu cewa in muka tashi roƙo mu roƙe shi da sunansa, ba abin da zaka yi tawassuli da shi wurin Allah sama da sunan Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Allah mai kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. Shine malamai suka ce duk buƙatar ka ta duniya ko ta lahira, zaka samu wani sunan Allah wanda yake kunshe da wannan ma'anar. A lahira me kake buƙata? Ba yafewa ba, a yafe maka zunubin ka. Allah shine al-afu, wa kana Allah afuwan qadira, inna Allah kana afuwan qadira. Ba kuma kana buƙatar gafara ba ne ba, Allah shine al-ghafur. Ba kuma kana buƙatar a karɓi tubanka ba, Allah shine at-tawwab. Ba kana buƙatar rahama ba, Allah shine ar-rahim. Duk abin da kake buƙata a nan duniya ko me kake buƙata, kana neman mulki, Allah shine al-maliku. Kana neman ilimi, Allah shine al-alimu. Kana neman kuɗi wazo biya, Allah shine ar-razzaqu. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Duk abin da kake buƙata sai ka samu wani suna daga cikin sunayen Allah ya ƙunshi wannan ma'anar. To shi suka ce abin da ake nufi da in kun tashi roƙon Allah ku roƙe shi da sunayensa, ma'ana sai ku duba kowane suna gurgudan buƙatar ku. Me ne ma su ce Allahumma antar Razzaq rzuqni, kai ne ar-razzaq, kai ne arziki al buƙata dai akwai shi cikin sunayen Allah. Ko kai haka ko kuma ka haɗe, ya Allah albarkacin sunayenka waɗanda suke kyawawa, albarkacin siffofinka na kamala masu tsarki, ka biya mun buƙata kaza. Kaga ka roke shi da dukkan sunayen kenan, ka kama kafa da dukkan sunayen kenan. Shine annabi ke cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ya Allah ina roƙonka albarkacin dukkan wani suna da yake naka ne, sammai ta bihi nafsak, wanda kai ka rada kanka suna da shi, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da shi cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wannan suna ga wani bawa cikin bayinka, aw ista'asarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kake danta da sanin sa a cikin ilimin gaibinka. Kowane suna da yake naka ne, ina roƙonka don shi ka biya mun buƙata kaza. Shi yasa an ka bi shiriyar annabi ka riga ka huta. Addu'ar ma sai ka ga ashe baka iya faɗa tun da kake ta yi, da ka ga annabi zai ga sai ka iyawa. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Subhanaka allahumma wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduka. Idan an ce aljaddu ma'ana girma kenan. Wa ta'ala jadduka, girman ka ya bunkasa, girman ka ya ɗaukaka, girman ka ya buwaya. Aljaddu ko ɗauki ma'anan girma ko ɗauki ma'anan sultan, mulki. Mulkin ka ya bunkasa ko girman ka ya bunkasa, duk da ma'ana tana komawa ɗaya. Wato ban aljaddu kenan. Jaddu kuma yana zuwa da ma'anan kaka ko idan an ce jaddu ana nufin kaka, to kuma jaddu yana zuwa da ma'anan girma. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Bambancin sa da aljiddu da yawa jimin kasra, shi kuma ƙoƙari ko himma kenan. Shine ke cewa bi jiddin la bi jaddin kullu majdin wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi, ji mutalimin mutalibi. Wala ilaha ghairu, ko babu wani abin bauta sai kai. Wato ina mamakin ku idan mun biyo kalmomin hadisi na biyu, ku riƙa haƙuri mana mu karasa. Kun san koya bayani idan kuka yanke shi tambayar ba za a sake koma kansa ba, kuma ya wuce kenan. Yadda ka san sarka haka tunani yake yana taho wa dan adam a jere, da zaran ya dace to shikenan kuma sai dai an shiga wani abin daban. Kun fahimci abin da mutum ke faɗa cikin dawal istiftahi yayin da ya karanta da wannan ko? Ka duba kalmomi masu girma da kake fuskantar Ubangijinka da su.
Shi yasa duk abin da annabi ke koyarwa sai kaga akwai tauhidi a ciki. Yanzu sallah ibada ce, amma kaga an ga tauhidi annabi na dasawa a ciki. Tun da zan subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wannan hadisi rawahu Muslim bi sanadin munqati'in, sanadin sa munqati ne. Imam Muslim ya rawaito da sanadi munqati. Idan ce sanadi munqati, an samu datsewar rawi a tsakanin wannan rawi da wannan rawi. Wa rawahu Daraqutni mawsulan wa mawqufan. Imam Daraqutni ya rawaito shi wani lokacin mausulan zuwa ga annabi cewa annabi ne ya aikata haka, wa mawqufan wani lokacin kuma zuwa ga sahabi cewa wannan Abdullahi wato Umar bin Khattab ne kawai ya karanta. Amma dai bincike ya tabbatar da ƙarshe hadisi ne sahihi, saboda yana da hadisan da suke masa shaida annabi ya furta wannan da bakinsa. In ka zo da awul istiftahi kai ma ka yi subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hadisi ne sahihi ya tabbata. Ka duba cikin Irwaul Ghalil ƙarƙashin hadisi na 341, wato Malam Albani ya yi dogon bayani ƙarƙashin wannan hadisi da ingancin sa da hanyoyin da ya zo a kansa.
Na sama ya ɗan bulo kuma. Na sama ya ɗan bi.
Eh, dama mun faɗa ai, mun ce wannan ai mun riga mun gabatar tuntuni. An fahimci wannan da kyau. Wa nahawu an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an inda al-khamsati. Kwatan kwacin wannan hadisi ya zo a wurin Abu Sa'id al-Khudri, kuma hadisi marfu'i zuwa ga annabi inda al-khamsa, malaman hadisi biyar sun rawaito. Wa fihi, amma shi a ruwayarsa har ma yana cewa wa kana yaqulu ba'da takbiri, bayan annabi ya kammala kabbara sai kuma ya ce me? A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wato bayan annabi ya kammala du'a'ul istiftah to kuma sai isti'aza. Idan ya tashi isti'aza da wannan lafazin yake yi: a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A wata riwaya yakan ce a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A wata riwaya ya ce a'udhu bika min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Duk dai ma'ana ɗaya ce. Ko a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu bika min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, duk ma'ana ɗaya ce. Abinda dai hadisin ke fa'idantarwa, annabi na yin isti'aza a cikin sallah. Magana ta kare. Mu yadda muka saba ba yin isti'aza cikin sallah, ko da isti'aza da bismillah makaruhi ne a sallan farilla, amma wai juza ne fil nafli. Haka mai Allah ya ce ya halatta ayi su anan idan nafila ce. To gashi ya tabbata sallan farilla annabi na yi, kuma hadisi ne sahihi, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi sanadin hasanin. Abu Dawud da Tirmidhi duk sun rawaito shi da sanadin hasan. Abinda wannan ke nufi, a'udhu billahi as-sami'il alim, wato ina neman kariyar Allah as-sami'i mai ji, al-alim ko masani, min ash-shaytanir rajim, ya kare ni daga shaytan ar-rajim wanda aka nesantar da shi daga rahmar Ubangiji. Min hamzihi, ya kare ni daga hamz na shaytan. Idan an ce hamzu shaytan, wato shine a farfadiya da shaytan ke shafar mutum da ita. Galibi idan kaga farfadiya daga aljanu ne. An fahimta ko? Kuma idan aljan ne wani lokacin dan aljan yana kinka, ka yi masa ba daidai ba, ka yi fitsari a inda yake, ko ka watsa masa ruwan zafi, ko ka zuba masa shara a ka. Shi yasa ake son annabi ya shirye idan zaka shiga ban daki ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, saboda su shaytanu daga cikin aljanu waɗanda suke fantararru cikin su sun fi son inda kazanta take. Da haka suke zama a ban daki, suke zama wurin da ake zubar da shara, suke zama ko da wurin da mutane ke yin bawali kan titi. To wani lokacin suna nan zaune sai mutum ya je bawali sai ya musu, bai yi isti'aza ballantana su gudu. Idan ya je bawali ya musu to sai su cutar da shi, sai ga mutum ya kamu da shan inna, ko ga mutum farfadiya yana zuwa masa daga lokaci zuwa lokaci. Kawai mutum na tafiya a ga ya faɗi, yana ta fitar da yawo daga bakinsa bai san inda yake ba. To wannan shine ham, mutum na neman tsari min hamzihi daga farfadiya irin ta shaitan. Kun ji ko wani lokacin saboda za ka yi masa laifi ne, watsa masa ruwan zafi ko masa bole kamar yadda muka ce. Wani lokacin kuma shaitan na yi wa mutum wannan kawai saboda aljan din yana son ka, saboda yana son ka, amma kawai ne shirme ba, ba wai suna abin nan ba. Ka san daga cikin aljanu akwai wanda suke son bani adam. Idan ya ga mace cikin bil adam yana son ta, to sai ya zo ya kama ta da farfadiyan nan, lokacin da ta fada lokacin nan zai zo ya fasikanci da ita. Wani aljan din gawartacce shi kuma yana yin luwaɗi yadda kasan mutane na yi, da haka sai ya kama ka da farfadiya, lokacin da mutum ya fara dan nan lokacin kuma zai zo ya aikin banza da shi. Wani lokacin kuma ta mata aljan ce ke son ka kai namiji, sai ta kama ka da farfadiya, idan ka fada kuma lokacin za ta zo ta sai shafa garan ta biya bukatun ta da kai. To.
Ka karo na biyu kenan cikin farfadiya, nau'i na biyu. Nau'i na uku na cikin farfadiya kawai su ne shedanu da suke kawai don su firgita mutum su yi dariya. Kawai shi ke yan bindiga da kenan cikin aljanu. Su abin da suke so su fito su dan razana mutum ya fita a guje, to sai su ta dariya, su kirkire da dariya sun more kawai. To kaga tun cikin sallah gashi annabi ya koya ma yadda zaka nemi tsari daga wannan. Dan Allah idan mutum baya bin sunnar annabi cikin maganganunsa da ayyukansa da ibadojinsa, ai yayi hasara. Gashi annabi na nuna maka ka abin da ka jahilce ba maka sani ba, annabi ya nuna maka nemi tsari da shi. Min shaytanir rajim min hamzihi, daga farfadiya ta shaytan kenan. An gane ko? Wa nafsihi, daga nan sai wasuwasi na shaytan. An gane ko? Wasuwasi na shaytan, dan shaytan na jefa wa mutum wasuwasi wajen aikin alkhairi. Shi yasa wani lokacin da zaka zo sallah sai ka raka uku ce ko huɗu ce ka manta, kaga wasuwasi kenan, wannan daga shaytan ne. Shin alwala ko ta warware ma ko bata warware ba, wannan duk daga shaytan ne, annabi duk ya tabbatar. To wannan da wannan tsafta yana daga cikin abin da zai taimake ka shaytan ba zai ci nasara kai ba. Wa nafsihi, da kuma sihiri irin wanda ake kullawa da shaytan. Galibi masu sihiri akwai wanda za su yi maka sihiri ba dan komai ba dan su cutar da kai, to sai su haɗa kai da aljanu a cutar da kai. Dan saboda ka fi shi farin jini a harkar kasuwanci, ka fi shi farin jini a siyasa, ka fi shi farin jini a malanta. Duk amma abota sana'a za ka samu junan suna yi wa juna hasada. Waɗansu wajen neman aure ne wani yake wa wani hasada har ya haɗa kai da masu sihiri a yi wa wani sihiri ko a yi wa wancan sihiri. To wannan sihirin galibi da shaidanu ake haɗa kai sai a yi sai a cutar da kai. To waɗansu suna inkarin sihiri, wannan inkarin sihiri ba wanda ya fara shi a duniya sai mu'tazilawa. Saboda haka kuskure ne kai inkarin sihiri ga ta ne ban damu da abin da za a yi mun sai Allah ya yi. Wannan kuskure ne, annabi an yi masa sihiri ya kama shi. Hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Dan Allah ya kaddara abin ga annabi dan ya zanto koyarwa ga bayan mu. Sakamakon wannan ne aka saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Da aka yi wa annabi sihiri amma bai shafi ɓangaren annabtarsa ba, bai shafi isar da wata aya da annabi zai isar ya manta ko ya rikice ko ya faɗe ta ba yadda Allah ya masa wahayi ba, nan Allah ya kare shi dukkan wannan ɓangarorin. Amma ta ɓangaren gangan jikinsa na abin yayi tasiri a kansa, wannan ya faru. Aisha ta ce zai yi abu sai ya ji kaman bai yi ba, wani lokacin kuma bai yi din ba sai ya ɗauka yayi, har sai da zo ya kwanta yana barci. To ka sai idan annabi na barci ba kamar ba ne ba, shi idansa ke barci amma zuciyarsa tana farke sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da annaba su gani a cikin mafarki sai zanto daidai ne. Allah ya nuna masa a cikin mafarki za a shiga Makka, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Allah ya gaskata masa wannan ko abin da ya gani din. La gaskata Allahu ar-ru'ya bil haqqi, la gaskata Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid zuwa ƙarshe. To yana kwance sai mala'iku guda biyu suka zo suna tattaunawa. Sai ɗaya daga cikin sai ce innahu matbu, ar-rajul matbu, ya ce ke an masa sihiri. Sai dan ya ce a da me aka masa sihiri? Sai ce an ɗauki gashin kansa da kun din da yake taje gashin kansa da shi, an hada an ɗaure da wani tsumma da wani kayan sihiri, an je an sa a cikin wata rijiya da ake kira Bi'ru Zarwan a cikin Madina. Wane ne ya masa? Yace shine Labid ibn al-Asam ko wani suna makamancin haka, al-Yahudi, wani bai Yahudi. Suna faɗin haka sai mala'ikun da suka tafi, sai annabi ya farka. Yana farka sai kira wasu sahabbai sai a je a tone wannan rijiyar. Aka je aka tone aka cire wannan abin sihirin, annabi ya dawo yadda yake da. Sai suka ce ba za ka yi umarni mu je mu yanka shi wanda aka ce ya sihirin ba? Sai annabi ya ce amma ana faqad afanillahu, Allah ya riga ya warkar da ni, da haka bana so kuma in kunna fitina ga mutane, ku ƙyale shi je da kayansa. Sai Allah ya saukar masa da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas dan su zanto kariya na nan gaba abin ba zai sake faruwa ba. Har annabi bar duniya kuma abu Allah ya riga ya ba shi kariya kenan ta wannan ɓangaren. To kuma zai zama koyarwa gare mu kafin a yi maka kai rigakafi. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina neman tsari a wurin ubangijin safiya, wanda ana cikin dare kawo safiya, min sharri ma khalaqa, ya kare ni daga dukkan wani abu ma abucin sharri. Ba za ka ce ba daga sharrin abin da ya halitta, dan ababen da Allah ya halitta ba dukkan su ne suke da sharri ba. Ababen da Allah ya halitta kashi uku ne. Akwai waɗanda suke khairun mahad, alkhairi tsantsa, akwai sharrun mahad, wato sharri tsantsa, sannan akwai masu alkhairi da kuma masu sharri a haɗe da juna. Alkhairi tsantsa annabawa alkhairi ne tsantsa, mala'iku alkhairi ne tsantsa, la ya'suna Allah ma amarahum, aljanna alkhairi ne tsantsa, ba sharri cikin ta. Sharri tsantsa ba iblis, ai daga jin sunan ma ba daɗin ji. Iblis sharri ne tsantsa, da sauran kafirai cikin mutane da aljanu sharri ne tsantsa. To su waye kuma wanda suna da ɓangare na alkhairi suna da ɓangare na sharri? Shine sauran mutane kuma na yau da gobe. Kai.
Kana da ɓangare na alkhairi, kana da ɓangare na sharri. Haka matarka tana da ɓangare na alkhairi, tana da ɓangare na sharri. In ta ga dama ka ji daɗin rayuwa da ita yini biyu yini uku, kamar an naɗa kai ne sarkin amirul mu'minin ko kai ne sarki abin nan. In ta ga dama ta yi maka tsiya kuma ka san inda zaka sa kanka. Haka kai ma kake mata. In ka ga dama ka yi alkhairi ta rinka jin kamar ta tashi sama. In ka ga dama kuma ka ɗaure fuska ai ta tsiya da kai. Kana da ɓangaren sharri, kana da ɓangaren alkhairi, kowa haka yake so. Kaga idan ka ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta ma abuce sharri, dole sai ka wannan bayani. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, haka daga sharrin dare idan yayi duhu. Wa min sharri naffasat, an-naffasat su ne masu sihiri, fil uqad, waɗanda suke yin busa ko suke yin tofi fil uqad a cikin kulle kulle, suna kiran sunan aljanu suna kullawa a jikin zare ko a yi laya da shi ko a daura mutum aka ko a ajiye ƙofar gida a ƙetare dan ya kamu da cuta. Kan duk wannan yanzu suna da tasiri. Masu sihiri suna da tasiri. Duk wanda yake inkarin sihiri kamar inkarin ayoyin nan ne ba tare da ya sani ba. Allah ya nuna suna da abin nan, wai ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, suna koyan abin da suke raba tsakanin miji da mata. Kama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, ba za su iya cutar da wani ba sai Allah ya so jarraba, sai ya sa su cutar da kai din dan ya zanto jarraba. Amma ka ce gaba ɗaya sihiri ba da tasiri, wala yuflihu sahiru haythu ata, sai a ce wannan a kiyama kenan, amma a duniya suna iya yi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, wannan a kiyama kenan. Mai sihiri ba zai taɓa rabauta wannan a kiyama kenan. Amma ka ce mai sihiri ba zai ci nasara akan sihiri ba idan yayi a nan, ba haka aya take nufi ba. Dan gashi bai hude yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mutanen Annabi Musa da suka yi sihiri ya tsorata shi da kansa. Allah da kansa yake ba da labari yayin da suka jefar da abin nan ɗinsu. Annabi Musa ya rikice nan take. Annabi Musa gaban sai faɗi fa. Shi ya ce ko ne za ku fara jefa ko ne? Imma an tulke wa imma an nakuna. Qala alqu, ya ce ku jefa. Falamma alqaw saharu ayunan nasi, yayin da suka jefa sandunan su me faru? Suka sihirce duka idan mutane. Wa tarhabuhum, kowa ya tsorata. Wa ja'u bi sihirin azim, Allah ce sun kawo wani sihiri mai girma. Allah bai faɗa. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, Annabi Musa ya tsorata, annabi ne fa, ballantana kai. Qulna la takhaf innaka antal a'la, sai da Allah ya nutsar da shi ya ce kar ka tsorata, kai zaka ci nasara akan su. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Ulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, har zuwa ƙarshe. To lokacin da kace a'udhu billahi as-samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi, ya kare ni daga hamzu na shaitan, shine farfadiya ko cuta da shaitan ke shafar mutum da ita ko wa nafsihi da kuma waswasin shaitan, wa nafsihi da kuma sihiri wanda aka yi da shaitan. Duk wannan kana neman tsari da wannan a cikin wannan. Kaga wato annabi na shiryar da mutane zuwa ga abin da zai amfane su. Amma cikin ayar ƙarshe a watan sura, wa min sharri hasidin idza hasada, daga sharrin mai hasada idan zai hasada. To kaga wato suka ce ba abu sharri a duniya irin abin da suran nan ta koro. Gashi daga cikin sharrin din kuma gashi an jeranta hadda mai hasada a ciki. Ita kuma hasada ita ce tamanni zawali ni'matul ghairi, ka rinka burin ina ma ni'imar wani ta kau. Wane ya samu wani matsayi ta harkar kasuwanci, ina ma ya kare. Wane ya samu matsayi ta fuskar mulki, ina ma ya kare. Wane Allah ya ba shi karɓuwa cikin jama'a, ina ma ya rasa su. Wane ya auri wance, ina ma su yi kaza. Wane ya yi kaza, ina ma su yi kaza. Wannan tamanni zawali ni'matul ghairi shine hasada kenan. To ana neman sharrin mai hasada dan zai hasada. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa zuciya idan hasada ta shiga cikin ta, to sai ya kasance wani dafi ne zuciyar ke ɗauke da shi. Idan ta yi tunani banzan tunani ne mai cutar da dan adam. Kallon ka in mai hasada yayi kamar wani irin guba, wani tururi ke fita daga harshen sai cutar da kai. Idan ya furta magana game da kai mara kyau, haka kamar ya wanda zai fita daga bakinsa akwai dafi a jiki. Shi yasa ake neman tsarin sharrin mai hasada lokacin da zai hasada. To shi yasa waɗanda aka sani da hasada sun shahara da ita, wato su ne ainihin abin nan Yahudu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima.
Assalamu alaikum. Da ka kare mana ma sura ɗin mara.
A to wannan dai kaga suran da ta farko kenan ko ta biyan kuma qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil nas. Kaga sai aka nuna wanda ake neman tsarin da shi farko ya kamata wanda ake neman tsarin da shi ya zama wajibi ya zama shine wa Allah. To sannan abin da ake neman tsari daga gare shi shine waɗannan al'amura. Sannan lafazin da ake amfani da shi shine kuma gundarin surorin. To shi kuma Allah daga cikin sufofinsa shine Rabbul Falak, wato ubangijin da yake kawo hasken safiya lokacin da ake cikin duhun dare. Kaga wannan ana nuna kudurar Ubangiji kenan. To kuma sai aka zo shine Rabbul Nas, kuma shine Malikin Nas, kuma shine Ilahin Nas. Idan an ce Rabbul Nas, wanda ya halicci mutane kuma yake kulawa da su. Halitta da kulawa da halitta a nan ne rububiyya take. Ya halitta mutane bai ƙyale su haka ba, sai ya Samar musu duk abin da suke buƙata su rayu da shi a gidan duniya, ta yadda ba za su nema su rasa ba. Duk larurin rayuwa sai Allah ya ƙyale shi arha, bai sa shi a hannun kowa ba. Ruwa laruri ne na rayuwa, wajen Allah mai ma'i kulla shay'in hayy, sai Allah ta'ala ya ƙyale shi a hannun mutane kuma a arha. Fadin duniyar nan inda ruwa yake yafi inda kasa take yawa idan ka duba map din duniya, kuma inda kasa take kuma sai ka samu akwai koramu da rijiyoyi da menene kuma dukkan shi nan dai, saboda ruwa sinadarin rayuwa ne, sai Allah ya ƙyale shi arha. To kuma iska kuma da shi mutane ke rayuwa, wannan oxygen da mutum ke shaka sai Allah shi ma ya tace shi, bai danka shi a hannun kowace gwamnati ba, bai danka shi a hannun kowace hukuma ba. Da ce hukumar NEPA ita ce hukumar ruwan sha kuma ita ce hukumar oxygen da za a shaka, to da ba san adadin a dai Najeriya ba san adadin da za a riƙa mutuwa ba dai shekara. To sai Allah ya ƙyale shi arha dan saboda rububiyya ta shi Allah ta'ala. Ruwan sama ya sauka ya zuba inda ake talauci da inda ake ganin ba su ci gaba ba, waɗanda suka ci gaba kuma a hana su ruwan, a fitar da rijiyoyin fetur a inda ake ganin ba su ci gaba ba jahilai, waɗanda suka ci gaba kuma a hana su fetur din, aka ba su karafa da kimiyya, amma za su yi ƙarfe ba fetur din da zai motsa wannan karfen, kuma sai sun je inda ake kiwon raƙuma ƙasashen Larabawa cikin desert kuma su nemo fetur, ko su zo nan wajen mu su nemo fetur din, su dai suna da karafan kaɗai. To kaga rububiyya ta Ubangiji kenan. Qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mun raba arzikin su gidan duniya, wannan mu bashi kaza, wannan mu bashi kaza, dan kowa ya bukaci kowa. Idan aka yi kowa da akwai ba za a zauna lafiya ba, idan aka yi kowa ya ko ba za a zauna lafiya ba. To sai aka rarraba, wannan da akwai wannan babu, ba inda za a ka iya cewa kowa sai ya samu. Wannan ke nuna rushewar tafarkin socialism da ake son kowa ya samu, ba haka Allah ya so ba. In kowa ya samu ba za a zauna lafiya ba. Dole wani ya tashi miskinan za matara ba haka zai tashi, wani kuma ya tashi na nan gani, dan saboda kowa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. To rububiyyar Ubangiji kenan, rabbun nas kenan, wanda ya halicci mutane kuma ya tsara yadda rayuwarsu za ta gudana. Malikin nas, mamallakin su, wanda shine mai mallakar su, ya karɓi ran kowa lokacin da ya so, kuma ya kaddara a haihuwar kowa lokacin da ya so. Ilahin nas, abin bautar su. To kaga nan gurin ana nufin siffofin wanda ake neman taimakon aure shi. Duk wanda ba shine rabbun nas ba, ba shine malikin nas ba, ba shine ilahin nas ba, ba shine rabbul falaq ba, a kiransa dan ya kare mutum, bai sai kare ka ba. Ba a kiran shi dan ya ba da agaji, ba ya da wannan. Duk wanda za a nemi agajinsa to zanto yana da wannan siffofin. Mai sharril waswas al-khannas, ya kare mu daga sharrin al-waswas, mai jefa waswasi, al-khannas kuma wanda yake boyuwa yake fakuwa ba a ganin sa. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawun. Kullu iblis na inda kai baka ganin sa. To wannan baka ganin sa, in kuka tashi fada zai cuce ka. Ba yanda za a yi ka iya far masa sai dai ka roki Ubangiji ya kare ka daga sharrin sa. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, shi ke jefa waswasi cikin zukatan mutane, min aljinnati wan nas, kuma akwai shi cikin mutane, akwai shi cikin aljanu, akwai shayatin al-insi, akwai shayatin al-jinni. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين. Wannan ba zai yi mu iya shiga cikin sayo ba, sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu da kai, wanda muka kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku bari a kira sallah sannan sai an tambaya.
Kama na hadisi da muka fara kai.
Na'am.
Na wajen farfajiyar shedan nan.
Eh.
Da yana da kyau mana da yi mana bayani idan abin ya faru ya kamata a yi. Kuma bayan wannan akwai kuma magana na cewa za a iya yin hira da shedan a ɗauka a kasa har mutane suka saurara, domin wasu suna samun addinin inkar akan wannan abu. Inda da wani bayanin da malam zai yi yana kyau da ƙara mana.
To ba zan iya dogon bayani akai dan saboda bana son in cire mu daga asalin abin da muka karanta na babin. Na fi son musaba da idan mun yi karatu ko muka karanta mas'aloli waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan hadisai, to ya kasance tambayoyin sun shafi abin da muka karanta don mu ƙara fito da wani abin fili wanda karatu ba da dama an bayyana shi a fili ba. Sama da idan aka yi karatu akan kaza, tambaya ta zo kan kaza, sai ka ga wannan tambayar ta mantar da me aka yi wajen karatu. Kawai abin da zan iya cewa a nan gurin shine maganar cewa idan mutum farfadiya ta kama shi ko masul jinni ya kama shi, me ya kamata a yi? Karatun Qur'ani ya kamata a rinka masa. Karatun Qur'ani ba abin da yake da tasiri wajen fitar da aljan daga jikin dan adam sama da karatun Alqur'ani. To ya danganci shi wanda zai karatun wani irin tsarkin zuciya da ayyuka yake da shi. Har kullum mutumin da zai rinka yi wa mutane karatun Alqur'ani dan kore aljan gabarin su, ya kamata ya zanto yana cikin mutanen da suka yi fice wajen gaskiya a cikin maganganunsa da ayyukansa da kuma bin diddigin shari'a sau da kafa.
Sannan in mace zai wa wannan karatun, kar yadda yake banta da ita, saboda in yake banta da ita ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kar mutum ya kadaita da mace wacce take ba muharramarsa ba, don duk lokacin da ya kadaita da matar da ba muharramarsa ba, shaytan ne zai zama na ukun su. Da haka in zai wa mace ya zanto muharramin ta nan, ko mutane dana nan ta yadda ba a samu kalwa tsakanin shi da ita ba. Kuma har kullum mutum ya rinka ƙoƙarin jingina abin zuwa ga Allah, cewa tasirin nan da kuke ji da gani littafin Allah ne ke da tasirin, ne karatu ne aiki na Qur'ani yana nan a yadda yake. To wannan haka ake buƙata. Da haka mutumin da yake ya kamu da aljan ko yana yawan farfadiya, ba abin da za a masa saboda yawan karatun Alqur'ani. Kuma shi idan tun da farfadiya ba wani abu ne wanda yake mustadim yake da dimantarsa, shi kansa in ya iya karatun Qur'ani ya rinka yi a halin farko da yake farki, to wannan zai zanto kariya insha Allah ta'ala gare shi.
Gyara.
Eh,
Kamar gyara.
to mutum kuma ya ce za ka karanta wani Qur'ani mai girma dan saboda aljan ya bar shi ko dan saboda kai masa ruƙuya da shi, a ba mutum lada, za a yi ko ba za a yi ba? Ya halatta ba mutum lada, kuma ya halatta ya karɓa. Sai dai abin da malamai suke cewa ladan nan da ake bayarwa na lokacin da ya kashe ne na wajen karatun, ba Qur'anin ne aka biya shi abin da ya karanta ba. Sai dai su da yawa daga cikin masu ruƙuya a waɗansu wurare za ga suna tsanantawa, ce ba zan fara yin ruƙuya ɗin nan ba har sai an ba da naira 10,000 kaza. To wannan kuma ya zan tsanantawa. Shi neman magani lokacin da aka zo neman magani wajen ka, ai kai mai ba da taimako ne, ba a son ka kayyade wani farashi ka ce dole sai shi. Kana mu'amalantar mutane ne gwargwadon yadda suke. Mai hali ka ba shi ya ba da abin da yake daidai halinsa, talaka haka, wanda bai da komai ma kai masa haka. An fahimta ko? Wannan yake cewa a cikin tambayoyin da ke rubuce, ya ce yana son a yi masa ƙarin bayani dangane da waɗansu hadisai guda biyu, hadisin da ke nuna wajibcin karatun Fatiha da wanda yake nuna kuma annabi ya hana sahabbai su karanta Fatiha, a su yi karatu a baya, ko da hadisin da ke nuna idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbai yin karatu yayin da shi yake yi. Wannan hadisin za mu zo kansa gaba, kuma bayanin da ya kamata a yi insha Allah zai zo nan gaba a darasin gobe ko jibi idan Allah ya kai mu. Sannan tambayar ka ta biyu ma wadda ta shafi jalsatul istiraha, ita ma bi iznillahi ta'ala duk za su zo cikin wannan karatun. Wannan kuma yana cewa bai san wani dalili na dogara da shi ba na rinjayar da cewa wajen yin sujada hannu ake fara gabatarwa a maimakon gwiwoyi, tare da cewa shi ya karanta a cikin littafin Fatawa Kubra na Ibn Taymiyyah a balam na farko wanda yake nuna cewa wato a gwiwa ake fara gabatarwa kafin hannu. Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Abin da ya sa muhimmancin ta, kaga ya karanta wani abu ne. To kullum tambaya da wanda yake karatu tana da daɗi, ni kan ji daɗin ta sama da kowace irin tambaya gaskiya. Wannan abin da malamai suke dogara da shi wajen rinjayar da hannu shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don rigimar a kansa take tsaka a da can da kuma yanzu, cewa idan ɗayan ku zai tafi sujada fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kar ya faɗi wajen sujada kamar yadda raƙumi ke faɗuwa, ko kar ya duka kamar yadda raƙumi ke duka. An fahimta ko? Fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kar ya duka irin yadda raƙumi ke dukawa. To ya raƙumi ke dukawa? Da me yasa raƙumi ke fara, in raƙumi zai duka yana tsaye, me yake fara gabatarwa, kafafuwan gaba ko na baya? Eh, na gaba yake fara gabatarwa sannan na baya. To sai annabi ce fala ya buruk kama ya burukul ba'iru. Sai su sai Ibn Taymiyyah da sauransu suka fahimci wannan na nufin kar ka fara gabatar da hannaye, dan shi raƙumi yana fara dukawa ne da me kafafun gaba. To kai dan adam hannayenka ai su ne kamar misalin me kafafun gaba a wajen raƙumi. Fala ya buruk kama ya burukul ba'iru. An fahimta ko? Su kuma sauran malaman suka fahimci a'a, raƙumi idan ya tashi zuwa ba da ai gwiwa yake fara ajiyewa kafin komai. Mai raƙumi ke fara ajiyewa? Gwiwoyinsa ke fara ajiyewa. To sai annabi ce kar ku yi kamar yadda raƙumi ke, ma'ana kar ku fara kai gwiwoyi kenan. Riwaya ta gaba, a wata riwayan baya ce fara ya burka ma burkul bayru, sai ya ce wal yada yadayhi qabla rukbatayhi. Kaga wannan riwaya ta riga ta warware matsala gaba ɗaya. Wal yada yadayhi qabla rukbatayhi, kuma lalle ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa. Kaga wannan ya riga fito fili. An bayyana ko? Da haka za ka ga Ibn Taymiyyah kamar da muka cikin majmu'u cikin Fatawal Kubra, haka kuma Ibn al-Qayyim cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, duk haka suka tafi cewa gwiwoyi ake fara kaiwa sannan hannu, amma maganar su marjuhiya ce. Ha.
Kuma duk galibi masu fatawa na ƙasar Saudiya su Sheikh bin Baz sun tafi akan guyoyi da masu yawancin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka ja aka tafi, to an tafi kenan sai an dawo. Sai Ibn Baz da wuya da sun kauce a fatawoyin su, da wuya da sun kauce a fatawoyin su. Amma shi Sheikh Nasiruddin Albani ya binciken sa, ya tattara hadisan gaba ɗaya, ya tace waɗanda suke da'ifai, ya tace waɗanda suke sahihai, kuma ya gina hukunci akai. Ha kuma shi ayyub al-Arnaut shi kansa a cikin da shi da Abdul Qadir Arnaut waɗansu manyan malamai ne a Sham, su ma a cikin tahqiqin da suka littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad sun fayyace waɗannan bayani. Haka suka ce idan ka koma cikin dukkan kawamis na lugar Larabci, littafan da suke fassara da kun kalmomi su lisanul Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi da sauransu, duk sun bayyana abin da ake nufi da wannan shine wannan bayani, kamar yadda wannan ruwaya ta tabbatar. Wannan dogon bincike ne, ni kaina na fi shekara 5 da wannan nake tafiya a fatawar Ibn Taymiyyah, har sai lokacin da na tattara maganganun waɗancan, na tattara maganganun waɗancan, na ga dalilan waɗannan, na ga dalilan waɗannan, to sai na saki wancan magana. Allah fahimtar da mu. Saboda haka kuma da biya karatu. Wannan kuma yake cewa na ji fatawar malam sau biyu cikin ƙasar na uku na sifatu salati a Kano da yau akan yadda ake isa sujada. To shi ma yana ƙara mai ta kenan. Akan yadda ake isa sujada bayan ruku'i, sai nake ga kamar ta saba da ta Bin Baz. Na shi kenan. Ko da yake wancan lokaci malam ya kafa hujja da maganar Ibn al-Qayyim, ina son karin bayani akan wannan. Shikenan, daidai bayanin da daidai ne da mai wannan da mai wancan, duk maganar su ne da ya ce. Me kace wala?
Akan kalla ka taɓa waɗansu matsaloli guda huɗu.
Matsaloli guda huɗu, da wace da wace?
Sujada akan dutse.
Sujada akan?
Akan dutse.
A ai bai magana akan sujada akan dutse ba.
Da roƙon Allah mulki.
Amma mutum ya ɗauko dutse ya ɗora kake nufi? Eh.
Na'am. Da roƙon Allah mulki.
Eh.
Ya inganta?
A'a, ai wannan buga misali ne dai. Buga misali ne dai. Misali ko ba lallai ba ne bai kasance ya sabiqul waqi, mutum ya roki Allah mulki. Matsala ce wacce take tana buƙatar nazari. Ba za mu iya hana gaba ɗaya ba, kuma za mu iya halatta gaba ɗaya ba. Saboda neman mulki wani abu ne wanda malamai suke da cewa a kai. Annabi sallallahu da ya ce da Abu Dharr, kar ka roki shugabanci. Idan aka baka shugabanci ba tare da ka tambaya ba, to sai Allah ya taimake ka wajen gudanar da gaskiya. In ko kai ne ka roƙa kuma aka baka, ya ce to sai Allah ya wakilta ka da kanka, ya ƙyale ka da baraka ta fishe ka. To wannan hadisi yana da cikin Muslim. To kuma ga Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wa sarkin Masar, ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, ka sa ni in zanto ni ne ministan ma'adanai da albarkatun kasa. Khaza'in al-ard ya shafi noma, albarkatun kayan gonar da za a samu, ya shafi ma'adanai da za a hako daga kasa, duk ya ce a sa shi ne minista mai kula da wannan ɓangaren. Inni hafizun alim. Kuma da ƙarshe aka naɗa shi wannan mukamin. To waɗansu suna fakewa da wannan cewa ashe mutum na iya neman shugabanci. An fahimta ko? Sai mutum na iya neman shugabanci, amma dan sai ba zai yiwu ba, saboda abin da yasa ai shi wancan Annabi Yusuf alaihi salam shari'a ta daban, shari'a annabi Muhammad daban. Da Allah ce da kullum da Allah minkum shari'atan wa minhaja. Eh, shi a shari'a sa ana iya nema, mu a tamu gashi annabi ya ce Abu Zar kar ka nema, ko ya faɗa wani sahabi kar ka nema, na manta ko Abu Zar dai ko wani sa. To kaga mas'ala ce wanda ke za ta karɓi tattaunawa wanda ba lokacin baje dalilanta ba ne ba. Shi yasa na kawo kuma a matsayin misali cewa idan mutum na neman mulki, amma nan ba shi ke nuna na ba da fatawa cewa mutum ya nemi mulki ko ya tura ko Allah ba shi mulki ba. Ta iya yawa mutum yana son ya yi adalci, yana ji kansa dan malamai akwai wanda suke cewa maganar cewa ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim da Annabi Yusuf yayi ne a daidai lokacin da duk garin ba mutumin kirki irin sa, shi ba annabi ba ne ba. Kama idan Allah kai ka wani matsayi na mutane suka lalace, kake ganin kai kana ji kanka zaka iya kwatanta gaskiya, kuma ka nemi mulki dan saboda kwatanta gaskiya din ba dan kai barna ba, suka ce ya halatta. Kaga mas'ala ce dai khilafiyya ko ala kalli yani khadi'a lin naqash.
Sai matsalan ta roƙon Allah da sunayensa da sanya ya Allah.
Eh. Kamar ya kenan?
Wato kawai sai ce abin nan ya Allahu ya Allahu ko ya Rahmanu ko ya Maliku.
A to lokacin da kace ya Allah ko kace ya Rahmanu, duk kana nufin fa ina roƙon Allah.
Na.
Abin da ya take nufi kana nufin ina roƙon Allah.
Na.
Eh.
Wata matsala ma malam kuma ita ma ina ganin an faɗi an warware ɗaya ba a warware ɗaya ba.
Ita ce ne. To.
Ta inda shaidan yakan zo ya sa wasu wasu yanzu ya kaji kayi raka'a biyu kana raka'a ta uku ne.
Ko ya ce maka kana da alwala ko alwalan ka ta warware. To ka mana bayani akan magana alwala. Dama kana da yakinin kayi alwala ne, idan ya zo ya ce alwalan ka ta warware, sai ka ce yayi ƙarya. Wannan da tun wancan katin an riga an gama da shi tun darasin baya.
Tun darasin baya.
Amma yanzu ya ce raka'a biyu kake da shi, kai kuma kana da raka'a uku yake da shi, ya muku wannan. To ba a ce ko.
Wannan ma yana jin mun karanta a hadisin baya ko kuma zai zo nan gaba ne na manta. Maganar cewa idan kana ciki raka'a ta biyu ko ta shaidan ya jefa wasu ta uku ce ko ta biyu ce, annabi ya ce ka ɗauka cewa ta uku ce dan kai gini kan yaƙini. Ka ɗauka cewa ta uku ce, kai gini akan yaƙini, bayan ka gama sai kai sujudan ba'adi, shikenan ka wargazawa shaidan lissafin sa. Duk yadda so yayi abin da ka wargaza masa lissafin sa.
Salamu alaikum. Ana dangane da maganan bayan karatun buɗe sallah.
Eh, bayan du'a istiftahi addu'ar buɗe sallah.
Eh, na isti'aza da kuma basmala.
Eh. Eh.
Cewa mutum zai yi a bayyane. Kamar
Isti'aza da basmala da du'a istiftahi da asranta ake yin su.
to na gani a cikin kitabul azkar na Nawawi cewa basmala tana daga cikin Fatiha.
Eh. Eh.
Wanda ya karanta Fatiha bai haɗa da basmala ba, Fatiha ba ta cika ba.
Wannan akwai hadisi akai, hadisin Ummu Salama cewa basmala tana cikin Fatiha. An tambaye ta cewa ya annabi ke karatu, sai ta ce ga yadda yake: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Take cewa ya qata'u ayatan ayatan, ya qata'u alqira'ata ayatan ayatan, yana yanke karatu ne aya aya. Sai ta fara da basmala ta kawo alhamdu, sai wannan yake nuna abin nan cewa basmala tana cikin mai Fatiha. Ta ce kuma a wata riwaya annabi ya zo karanta Fatiha sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, kuma ya karanta Fatiha ya ce fa'addaha ayatan, ya kira bismillah cewa aya ce. Abinda nake so ka ce, tunda bismillah aya ce ta suratul Fatiha, ma'ana kenan za a bayyana ta. Shi ne abin da shi Imam Nawawi ke yi. To da ko ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ya fa'idantar cikin hadisin sa din bismillah aya ta cikin suratul Fatiha, tare da haka bai yi ta a bayyana ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ce dukkan wani hadisi daga gani a duniya wanda ya ce maka annabi ya bayyana bismillah qarara a cikin sallah, ya ce to mawdu'i ne ko da'ifi. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah faɗa. Shi ma wannan karin bayani kan wannan zai zo nan gaba, dan muna da hadisin Abu Nu'aym al-Mujmir cikin babin nan, zai zo ko karatun gobe ko jibi mun zo mun kara bayani kansa insha Allah ta'ala. Amma dai da isti'aza da bismillah da du'a istiftahi da asranci annabi ke yin su. Na'am.
Malam, a yanzu tambayar wannan malami cewa ya Allahu ya Rahman. To a cikin wani tafsirin ka da kai kace akan masu ba a yin zikiri da kalma mufrad, dole sai an yi jumla. To kuma nan kuma na kamar ka bayanin kuma na kaman an sake wani tambaya ne kan cewa.
A'a, wancan fa zikiri yake ya zo ce Allah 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 daban, wannan kuma ya ce ya Allah, kaga yana roƙo kenan. Ko mun ce tsakanin zikiri da roƙo ga ya unni dai ta shiga ciki, wanda ya ɗin nan suka ce ma'ananta ad'u Allah, kaga ad'u kuma fi'il ne da fa'il, jumla ta riga ta kammala. Ad'u fi'li mudari, fa'iluhu damirun mustatir wujuban, taqdiruhu ana, lafzul jalala sai zanto shine mafa'ulan bihi mansub. Jumla ta riga ta zama kamila, fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulun. Kaga ai ya ja banda wancan mai Allah Allah kalma mufrada. Ka fahimta da kyau? Aha. Sannan dai ce ya Allah ma bai tsaya a nan gurin ba, mun ya kawo misali ne, zai ce ya Allah, to kuma zai faɗi mai biya mun buƙata kaza. Kaga ai ba jumla ta zama cikakkiya kenan. Aha. Wannan mai yake cewa wai sallan da ake yi da daddare yake ga akwai wata sallah da ake da azumi da daddare kuma ana dadewa a cikin rakawo'inta, dadewar da ba a yi a sauran da rako'i da sujadanta ana yin dadewa mai tsawo sama da wato sama da na sallar tarawih. Sai ta dare masa kai bai san wace sallah wace ba. Wato a fahimta sallan dare a cikin Ramadan, sallatan dare a cikin Ramadan sunna ne, kuma yana daga cikin alamomi na imani. Annabi ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda yi qiyamul layli da daddare a cikin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, za a gafarta masa zunubansa. Sallan dare a cikin Ramadan ɗin nan wato mustahabbi ne ko sunna ce muakkada, ba wajibi ba ne ba, amma sunna ce mai ƙarfi. Kun fahimta da kyau? Aha. Sannan ita wannan sallah ta dare a cikin Ramadana lokacin yin ta shine bayan isha'i har ya zuwa ketowan alfijir.
Sai dai a da can abin da sahabbai suke shine idan sun yi sallar isha'i sai kowa ya tafi gida, ya je ya ci abinci, ya huta, ya yi barci da sauransu. Can da daddare kamar ƙarfe 1 ko 2 kuma sai a dawo a zo a yi ta har sai an je dab da ke tawon alfijir, ta yadda suna gama sallan ba abin da za su je gida su yi sai su ci abinci kuma su fito sallan asubahi. Wannan shine sunnar sallar dare idan za a yi ta. Da an yi isha'i kowa ya tafi sa gida, zai barci, ya shakata, ya huta, ya duk abin da zai yi, can ƙarfe 2 kuma sai a fito. Idan aka zo shikenan, ta yadda ana gama ta da an koma gida kuma sai a ci abincin sahur, kuma sai a fito masallaci a sallan asuba shikenan.
Karan kallon mai asalin tarawih?
Ina zuwa. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan dangane da lokacin ta kenan. Amma idan mutum ya yi ta bayan sallar isha'i ba a cewa ba ta yi ba, ta yi. Amma yin ta a ƙarshen dare shi ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Amma idan mutum ya yi daga yin isha'i a tashi a yi ta, ta yi, ba a ce ba ta yi ba. Amma yi a ƙarshen dare shi ne ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Ko fahimci wannan ko da kyau? Abu na uku, yin ta cikin jam'i ya fi yin ta mutum shi kaɗai lada. Yin ta cikin jam'i ya fi ka yi ta kai kaɗai lada. Dan annabi ya nuna man qama mal imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Wanda yayi tare da wanda ya je ya tsaya dare tare da liman har sai da liman ya sallama sannan shi ma ya tafi gida, za a rubuta masa yayi qiyamul layli kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wanda ya shi kadai kuma kaga babu wannan tabbas din. Wannan shine hukuncin wannan sallah. To menene sunan wannan sallah? Qiyamu Ramadan, qiyamul layl, at-tarawih, at-tahajjud, dukkan su suna yin na abu ɗaya. Ita ce dai wannan sallar. Kar ku ɗauka tarawihi daban, tahajjudi daban. Duk abu ɗaya ne, sunaye ne kawai daban-daban. Ko ka ce mata qiyamul layl, ko ka ce mata tahajjud, ko ka ce mata qiyamul Ramadan, ko ka ce mata tarawih, duk abu ɗaya ne. Sai dai kowane suna akwai ma'anarsa da yake bayarwa. Kamar siffofi ne na ita sallar, duk ta haɗa wannan siffofin. Waɗanda suka ce mata qiyamul layl kasancewa da daddare ake yin ta, waɗanda da Allah ya yi wal muzammil qum al-layla illa qalila. Wanda suka ce mata qiyamul Ramadan saboda mustahabbancin ta yana karfafuwa a cikin Ramadan, kuma annabi ya ce man qama ramadana iman wa ihtisaban. Wanda suka ce mata kuma at-tahajjud, wannan kuma saboda kasancewar sai an je an yi barci sannan za a farka a yi ta. Domin at-tahajjud shine qiyam ba'da nawm, mutum ya tashi sallah bayan da yayi barci. An gane ko? Waɗanda suka ce mata tarawihi kuma sun ɗauko siffar da sahabbai ke yin ta a da. Akwai hadisin Aisha da take cewa annabi ya zo wata rana da daddare yayi sallah raka'a huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar su, yayi sallama sannan ya tashi ya kawo huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar da ya a ciki, sannan ya sallama sannan ya kawo guda uku. To shi idan sahabbai suka wucin da doguwar tsayawa suke yi, idan suka yi raka ban gama ba malam. Wannan duk ina son ku bi ne silsilar labarin ɗaya bayan ɗaya don ku fahimci abu. Amma ban gama ba kuma kuna ta daga hannu, kaga ba ku fahimci abin da na faɗa ba ba kenan. Kaga wanda suke ce masa tarawihi saboda idan sun yi raka'a huɗu, dan saboda suna dogon tsayawa sai a tsaya a huta. Masu jaddada alwala su jaddada, wanda za su sha ruwa su sha, waɗanda za su miƙa da kafa su miƙe, wanda zai zikiri karatun Qur'ani yayi, sannan a sake tashi a kawo huɗu a tsaya a huta, sannan a tashi a yi hutri. To wannan hutun shine ake kira tarwiha, wato hutu dan shaƙatawa. Idan an ce tarawihi wato sallar da ake yi ana hutawa. Wannan idan an yi ta a sunna za a buƙaci hutawa dan saboda dogon tsayawa da ake. Yana daga cikin mizar ita sallar dare din dogon tsayawa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo na ga annabi na sallar dare na bi shi, na yi sallar dare tare da annabi, ce saura ka dai in yi mummunan aiki. Sahabbai suka ce mummunan aiki, ce saura ka dai in tafi barci, na gaji, bai sallah bai gama ba. Kaga dogon karatu kenan ake. Dan haka yake dogon karatu har kafa su kumbura, ƙarshe kuma ta zazzage, kamar da hadisi suka nuna cikin Bukhari. Aisha ta ce dan me za ka kallafa kanka wannan wahala? Annabi ce to ba zan zama bawa mai godiya ba ga Ubangiji, ko da an gafarta mu zunubi na ya kamata in zama bawa mai godiya. Da haka kenan ware tahajjud daban, tarawihi daban, wannan wani abu ne da yake buƙatar nazari. Kun fahimta da kyau? Duk inda zaka karanta ko Bukhari ko Muslim ba inda aka ware tarawihi daban tahajjud daban, duk abu ɗaya ne. Sai dai ko wani mai waɗansu marubutan su sa mata suna tahajjud, waɗansu su sa mata tarawih, waɗansu su sa mata qiyamul layl, waɗansu su sa mata qiyamul Ramadan, amma ƙarshe da abu ɗaya ne.
Ko da daren da annabi ya sallace ta da su, ai guda ɗaya ne, ba wai guda biyu ba. Ba wai zuwa yi aka yi tarawih sannan aka tashi kuma ya zo yi tahajjudi ba. A'a, abu ɗaya ne aka yi. An yi isha'i, annabi ce da Aisha samun shimfiɗa a cikin masallaci. Ta leko daga ƙofar ɗakin ta, dama ga gidan annabi na ƙofar shiga masallaci. Ta leko ta sa masa shimfiɗa, annabi zo sallar dare. Sai waɗansu mutane sai ga annabi na sallah cikin dare. Bayan saba kowa na yin tasa shi kadai a gida. Farkon shar'anta yin ta kenan cikin dare. Sai suka zo suka bi annabi. Wace gari annabi ce samun shimfiɗa, aka sa shimfiɗa, sai wani adadi ya zo sama da na jiya. Wace gari na uku aka zo, sai adadi ya cika. Wace gari na huɗu sahabbai suka cika masallaci har waje, sai annabi ya fitowa.